Turƙa shi, Rarara ya tabbatar musu ba sai da takarda ba. An gano shi a fadar shugaban ƙasa yana waƙar Tinubu. Wato lamarin rikicin Rarara da Ganduje abin sai ƙara zama abin kallo yake, duba da yadda lamarin ke ƙara sauya salo a kowace rana. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku labarin yadda takardar list ɗin 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen Bola Tinubu na zaɓen 2023 ta bayyana, wanda aka ga an cire sunan Rararan an maye gurbinsa da Abdul Ahmad Mai Kwashewa, wanda hakan ya zama abin zunɗe da tsokana ga Rarara, har wasu na ganin ta ƙare masa.
Mutumin fa tun jiya yake duba sunansa a takarda bai ga sunan shi ba. Sama da ƙasa ya nemi sunan shi ya rasa. Kai, an gaya ma faɗa da uban Abba abu ne mai sauƙi kai? Wurarara. Hankaka ko?
Ka ce a cire sunana, wannan na ji, dama ban ce ka saka ni ba inda ka ji. Lalle ta tabbata an cire sunan Dauda Kahutu Rarara, an maye gurbinsa da Abdul Amart Mai Kwashewa. Ka lalle Ganduje bala'i ne, jan biro maganin daƙiƙin yaro.
A yayin da ake wannan, shi kuma tuni yana ma can yana ɗaukar bidiyon waƙoƙin da yi wa Tinubun, wanda ko da gani hankalin shi a kwance sai raha suke da abokanan aikinsa. Ba alama wannan takarda ta ɗaga masa hankali. Ko da yake a cikin waƙarsa ta Lema ta sha ƙwaya, dama ya faɗa cewa shi harkar Tinubu ba sai da takarda ba.
Sai Asiwaju Baba.
Allah ji kan yan gangan.
Kin bani PDP ba za ki yi tasiri ba.
Sai Asiwaju Baba.
Allah ji kan yan gangan.
Kin bani PDP ba za ki tasiri ba.
Sai Asiwaju Baba. Allah ji kan yan gangan, kin bani PDP ba za ki yi tasiri ba.
Sai Asiwaju Baba.
Na gode.
Kin bani PDP ba za ki tasiri ba.
Da suka tara kuɗin mota sai Tula ya fanso keke.
Sai Asiwaju Baba.
Suna zaton ya bi hanya, Tula yake to yanke.
Allah ji kan yan gangan.
Zan yi shiru da bayanin nan gaba zan yi aiki.
Sai Asiwaju Baba.
Domin ba kuɗin gwanda ba za su sau tsada ba.
Sai Asiwaju Baba.
Daga babbar gayya.
Kin bani PDP ba za ki tasiri.
Gaskiya Presido. Our president. Ashe. Ah! Our president. My president. Ashe. Our president.
Ai kuwa hakan ce ta faru, domin ko a jiya a taron da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi domin karrama manyan haziƙai tsofaffin jigajigan gwamnati a fadarsa da ke Villa. An gano Rararan da Aisha Humaira da Baban Chinedu suna nishaɗantar da jama'a taron, ciki har da ɗan takarar APC ɗin Bola Ahmed Tinubu a cikin waƙarsa da yake cewa "See me, see me, see me."
Gaba. Ja gaba shi ne gaba. Gaba shi ne. Hey!
Wannan ya ƙara bawa mabiya Rararan bakin magana, inda suke ƙara tabbatar da batun nasa na harkar Tinubu fa ba sai da takarda ba. Domin ko ba a ga mai kwashewa da jama'arsa akan dandali ba a taron sai Rararan. Mabiya Ganduje da Rarara dai na ci gaba da yi wa juna gugar zana, inda 'yan Gandujen ke ƙarfafa wata farfaganda cewa hukumar KNUPDA ta gano cewa gidan Rararan ya biyo ta kan magudanar ruwa, ma'ana an gina shi ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan ke nuni da za a rushe gidan Rararan kenan. Duba da maganar da Gandujen ya taɓa yi na cewa duk wanda ya gini akan magudanar ruwa a kai gininsa ƙasa, idan mai shi ya taso shi ma a kai shi ƙasa. Sai dai zancen ginin gidan Rarara akan magudanar ruwa har yanzu bai inganta ba, a bakin 'yan midiya kawai yake yawo.
To duk wanda ya irin wannan zan ce Allah ya tsine masa. Yanzu ku dubi wancan gini. Yanzu wancan gini ga can yara a kai sama. Yanzu in ba sauke wannan gini ba ake kenan. Ka gudu magudanar ruwa, yanzu an toshe ta, an yi wannan gini. An toshe. Saboda haka wannan gini a kai shi ƙasa. Idan wani ya zo zai yi zanga-zanga, shi ma ku kai shi ƙasa. Assalamu alaikum.
Ganduje a sannu, domin wani wali ne a ban ƙasa da ba kowa ya sani ba, bisa abubuwa na ishara da suke faruwa a kansa, domin an gano duk wanda ya taɓa shi a siyasa baya dogon zango. Akwai misali a ƙasa barja. Ga misali na kwana-kwanan nan, Dauda Kahutu Rarara, na tausaya masa hakika, domin huɗubar littafin Shehu Jaha a Kano ta ribace shi lokacin da yake jin yafi ƙarfin gwamna, wato ba shakka tsiyan nasara sai za shi gida. Ka ce a cire sunana, to wannan naji.
Ka ce a cire sunana, wannan naji.
To ya Allah, muna roƙonka ka raba mu da mugun ji, wanda za a ji ba ma ji, wanda za a duba a ji ba mu. To ko babu shakka gashi ka nemi masifa ta same ka, shi yasa a rayuwa ba a buƙatar kuri ko cika baki. Hakika na tausaya maka, na kuma jajanta ma. Dan Allah idan kun haɗu da gidan mai littafi, ka ce ga irin asarar da ta same ka, idan ya so ya gangaro da kai wajen Baba Ganduje ta Nasarawa ku risina a tare ku nemi ahuwarsa. Domin Baba Ganduje akwai kara, kuma kar kai tunanin idan ka tuba zai ɗauki kokara ko kararai kara maka. Babu shakka Baba Ganduje baya yin wannan, amma muddin giggiwa da firita za ta ci gaba da ribatar ka, kana taɓa shi a matsayin wali, to ba shakka masifa, firgici da tashin hankali irin na siyasa yanzu ka fara gani. Kaga da kana zaune cikin rufin asiri, ka cika sha, kai kyauta, kai sadaka duk a cikin gwamnatin Baba Ganduje. Yanzu tsotsayi ya sa an ribace ka, kayi gaɗa a kabari, zaman lumana ya maka nisa. Babban abin da nake tausaya ma, kada ka da ta gano gidanka, domin dai bincike ya nuna cewa yana tsakiyar kan hanyar ruwa lokacin kana tsakiyar tsikar duniya ka da tsinke. Amma idan ka manta, dan Allah bari mu sake tuna ma, ya kamata ma ka daina duban suna domin ba za ka gan shi ba, domin yanzu haka Abdul Ahmad a Kano shine uban gidanka, yadda ya dama haka zaka sha. Kai bari a sake gaya maka, yanzu ba gwamna Ganduje ba, Abdul Ahmad idan ya ce baya son ka da zama a Kano, yana da iko ya ce ka koma ka huta gidan gado, gwamnati kenan, ikon Allah. Idan kuma ka musa, ka ce kulle mu ko mu haɗa ka da shi ya ɗauke ka har gaban dashi na gabashin tashar 'yan shayi. Sai an sake ji na.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai durun uwa salata arna, mu kuma mu ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rarara ka kai inda ake kaiwa, Rarara ka kai inda ake kaiwa. Kai ke rikirkita gwamna, ka rikirkita mataimakin gwamna, ka rikirkita magoya bayan gwamna. La ilaha illallah. Maganar rushe gida kuma ƙarya ne, ƙarya ne. Muna bayan ka Rarara. Rarara muna bayan ka, babu wanda ya isa ya kora ma gida, babu wanda ya isa ya tarwatsa ma gida, babu wanda ya isa ya rushe ma gida. La ilaha illallah. Kai ka taba ji tun da kake Najeriya, ka taba jin wanda ya tada hankalin gwamna, ya tada hankalin mabiyan gwamna? Kai ka taba ji in banda hauka irin naka? To tun da kake baka taba ji ba, ko a labarai, ko a labarai. Rarara ka kai inda ake kaiwa Rarara. La ilaha illallah. Gamji sasara. La ilaha illallah. Rigiji gamji. La ilaha illallah. Allah ya bar mu da kai Rarara, muna bayan ka.
Na san wannan ranar za ta zo, wannan ranar ba za ta zo. Sai yanzu kuka gane cewa Rara yana zagin shugabanninmu, sai yanzu kuka gane cewa Rara ya daɗe yana wulakanta Arewa, yana wulakanta shugabannin Arewa. To bari in tambaye ku, ku je ku lissafo min a Arewa waye Rara ya bari da mutunci? Wane ne Rara bai taɓa kimarsa da darajarsa ba? Babu wanda ya sai fito ya mana magana yau a Arewa. Duk wanda ya fito akwai sunan da Rara ya liƙa masa a cikin shugabanninmu, sai mun kira shi da wannan sunan. Rara sai da ya gama da gargaza Arewa, sannan wai matasa suka taso suke gane wai cewa wai suke cewa wai Rara ya ci mutuncin wai su manya. Yanzu sadda yake zagin su Shekarau, yake zagin su Kwankwaso, yake zagin su wane ne, duka wannan lokacin bai dame ku ba. Yanzu ne muku laifi? To Rara ya gama da ku.
Rara ya gama da Arewa, Rara ya gama da shugabanninmu na Arewa kaf, babu wanda ya bari mai mutunci da daraja a cikinsu. A Arewa babu wani mai mutunci, Rara duk ya zubar musu da mutunci. In dai daga kan wai shugabanninmu ne da za su faɗa mu ji, babu wanda Rara bai kira ɓarawo ba, babu wanda Rara bai ɓata wa suna ba, babu wanda Rara bai zaga ba. Yanzu ne Rara ya muku abin da ranku zai ɓaci? Wane ne yake? Ka gaya mun, in a Kano kake magana, in a Katsina kake magana, in a kai, ka gaya mun a state inda Rara ya samu dama wanda bai ci mutuncin dattija wanda suke cikin wannan state ɗin ba. Ku gaya mun shi. Yanzu ne za ku ce Rara ya muku laifi? Tun daga ranar da farko da na ga Rara ya fito yana waƙa, na fara kallonsa, na fara ganin zarafi da cin mutunci. Babu wanda ya fara koya wa mutane zagin manya a Najeriya irin Rara. Babu wanda ya koya wa matasa rashin ganin darajar manya irin Rara. Yau ne Rara ya muku laifi? Yau ne kuka san cewa Rara ya wulaƙanta manyanmu? Ai Rara ya rade da zubar mana da mutuncin Arewa. Kai yanzu in Malam Shekarau ya zo ya maka magana, cewa za ka yi ka ci kuɗin. Eh, ka gaya min Rara a dangin ka kaf, ka gaya min a dangin ka kaf, tun daga kan Kwankwaso har zuwa Shekarau, har zuwa Ganduje, har zuwa kowanne dattijo da yake Najeriya da ka zaga. Ka gaya min akwai wanda a danginka tun daga lokacin da aka yi Annabi Muhammadu, aka yi bil'adama, aka yi silalar ku, aka kawo zuwa yanzu, ka gaya min wanda ya taɓa riƙe matsayin wani a cikinsu. Babu. Amma saboda kai ɗan ƙauye ne, ba ƙauye, ka fito daga Sabara, daga Kalgo, an zo an rufa maka asiri, ka shigo cikin mutane, ka dinga ciwo mutanen nan mutunci, ka dinga ciwo iyayenmu mutunci, ka dinga ciwo shugabanninmu mutunci. A dalilin ka yau gani muke yi duk Arewa babu mai mutunci. A dalilin zagin da kake wa shugabanninmu, yau manyanmu na Arewa tsoro suke su fito su yi mana shawara ko su gaya mana gaskiya, domin ka fito ka zazzage su a cikin waƙa. Wannan ka kira shi tsula, wannan ka kira shi barawo ya ci kuɗin makamai, wannan ka kira shi wane ne, wannan babu. Eh, yau in Shekaru ya zo ya maka magana, cewa za ka yi Rara kuɗin makamai, za ka ce masa an ce ya ci, saboda Rara ya fito ya zage shi. Idan Kwankwaso ya fito, tsula za ka kirawo shi. Magana ta gaskiya muke yi. Ka gaya min wa aka bari da mutunci. Nan ya kalle mu sadda ya fito saboda bambancin ra'ayin siyasa. Ba zan ƙaryata ba, abin da ya buɗe baki ya faɗa wa mai gidanmu ce, wa ya kira shi da ligidi? Rara. Sai muka yi dariya. Mun manta wa'innan su ne shugabanninmu, mun manta wa'innan su ne Arewan, amma muka bar ɗan ƙauye, typical ba ƙauye, ya fito ya dinga taka mutuncin su da darajarsu saboda kawai bambancin ra'ayin siyasa. To yanzu namu ido ne a gare ku, ku ta dama kuma yanzu ne ku kuka fara ganin illarsa, mu mun daɗe da ganin illarsa. Don haka idan kun ga kuna da maganinsa, ku je ku yi. Kun ga ba ku da maganinsa, ku bar shi ya ci gaba.